الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin yardarsa da amincewarsa ne yau ma ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka sani da sunan Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu, a cikin wannan gari na Damagaram, a wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. A yau wuni na 11 ga watan Ramadan, hijirar shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da 2 ga watan 4 shekara 2023. Mun kwana akan aya ta 43, za mu tashi aya ta 44 a cikin suratul Gafir, wanda har yanzu muna cikin maganar muminin ali Fir'auna, wa'adinsa ne da gargaɗinsa da yake ma dangin shi na jini akan yana tausaya musu kar su kafirce ma Allah, yana kwatanta musu haɗarin kafirce ma Allah. Yanzu ya yi iya wa'azinsa, ya gane Fir'auna ya rinjayi mutane sun yi gamsuwa da maganar da Fir'auna ya musu duk da ba ta da hujja. Me yasa suka yi karɓuwa da maganar Fir'auna? Saboda ƙarhin mulki da dukiya da kuma ƙarhin faɗa a ji, fawar da take hannun shi da kayayyakin gwamnati da mukami da shi ya yi amfani da matsayin shi, sai kuma ya ɓatar da bayan Allah. Shi yasa wannan ba ƙaramin hadari ba ne. To yanzu wannan bawan Allah sai ya koma ya musu magana ta ƙarshe, sai ce fasa tazkuruna ma aqulu lakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
Na'am. Sai ke ce musu fasatazkuruna ma aqulu lakum, da sannu nan gaba sai kun tuna wa'adin da na muku. Sawfa ta'lamuna sidqi ma amartukum bihi, sannu za ku san me gaskiyar umarnin da na baku, menene gaskiyan wani haitukum anhu, abin da na hane ku gaskiya ne ko ƙarya ne, abin da na ce ku yi alkhairi ne ko sharri ne. Nan gaba ƙyas ya ba daɗewa, za in kun haɗu da azaba za ku waiwayo ku tuna wa'azi, ku wa'aztu sanda wa'azin ko kun yi ba zai yi amfani ba. Domin wa'azi ana so ka gane a duniyar da kake raye, ba ana so ka gane ba ne sanda kuka yi ido huɗu da mala'ika na mutuwa, ko kuma ka ga azaba ra'ayi la'aini sai ka ce yanzu na wa'aztu. Wannan wa'aztuwar ba ta da amfani. Shi ya sanya idan lahira ta yi, Ubangiji ya zo filin hisabi, wal mala'ikatu saffa Saffan saffa. Waji abi jahannama ko aka zo da
وجيء يومئذ بجهنم.
Yawma idin yatazakkaru.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Sai in aka zo da jahannama tana da lizzami 70,000, kowane lizzami mala'ika 70,000 yana riƙe da shi, tana fuzga suna fuzga. A lokacin nan yau ma'izin ya tazakkarul insanu, sai mutum ɗan adam sai ya tuna duk wa'azin da aka taɓa mai a duniya, da wanda gaban shi aka yi, da wanda ya ji a momari, da wanda ya ji a tele, da wanda ya ji a wurin wani, da irin labarin da ya ji sai ya tuna shi, kuma sai ya da kanshi zai ce da na yi amfani da wannan wa'azin da wannan musibar ba ta same ni ba. Shi da kanshi sai ya zargi kanshi ya ce ni ɗin nan dai ba mutumin kirki ba ne, ban kyauta ba.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Sai ce ya laitani, ya kai cona Allah wadaraina, ina amfani na ni ɗin nan yanzu ina ana mini kallon wani tsiya, ashe ni ba kowa ba ne. Qaddamtu li hayati, ina ma da na kaddama na yi wasu ayyuka na alkhairi li hayati, dan wannan rayuwa ta dindindin da muka zo kanta, hayatul kiyama kenan ko? Ko kuma wasu malamai suka ce li hayati yana nihin ga rayuwar shi ta baya da yayi a duniya, da ya gabatar da alkhairi yan kwanakin kaɗan, da yanzu wannan rayuwar ta gaba da ba ta da iyaka da ya samu moriya a cikinta. Ya laita ni qaddamtu li hayati. Kaga yana zargin kanshi da ni da kanshi, da haka yake ba su labari yake cewa haƙiƙa fa satadhkuruna ma aqulu lakum, sai kun tuna abin da na gaya muku. In ƙarya na gaya muku za ku fahimta, in gaskiya na faɗi za ku gane, za ku san na gaya muku gaskiya, ku yi nadamar rashin karɓar gaskiya, ku yi nadamar ƙaryata ni lokacin da nadamar ba ta da wani amfani gare ku. Wa ufawwidu amri ila Allah, ya ce ni kuma na mayar da al'amari na gaba ɗaya na dogara ga Allah. Wa asta'inuhu, na nemi taimakon shi, na kuma yanke al'amurra na daga ni da ku, ba ni ba ku, ta ƙare tsakankaninmu da ku. Tunda dai kun zaɓi ƙarya akan gaskiya, kun zaɓi duniya akan lahira, to wallahi tallahi duk kara da nake muku daga yau ta ƙare. Na dogara ga Allah, kuma babu wanda ya taɓa dogara ga Allah ya yi kunya. Shi ya sanya annabi wannan Salihu ne ko annabi Hudu ne, lokacin da suke cewa mu ba komai muke gani ba illa ba'du alihatina bisu, sashen gumakanmu ne suka taɓa ka, ka samu taɓuwa motsuwa hankali kake wannan surutar. Da baka yarda da gumakan nan ba ne suka fusata, yanzu kaga inda suka kai ka, kana abin da duk duniya kowa na kyamar shi.
قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Sai yake ce musu ni na shaidawa Allah, Allah ya zama shaida, na miƙa kaina gare shi, babu wani abin bauta da cancanta sai Allah, kuma ban dogara ba ga neman kariyar wani in ba Allah ba, ban buƙatar ta wani, ta Allah nake buƙata, bayan ta Allah ban san ta kowa. Sai yake cewa washidu, kuma ku shaida, yanzu ba ni da wani wanda na sa a gaba na dogara shi in ba Allah ba. Rayuwata da mutuwata da kariya da arziki da daɗi da wahala, dukkanin shi ina neman taimako ne a wurin Allah ya sama mana abin da nake so, ya kuma kare ni daga abin da nake ki. An gane ko? Washadu bi anni ko bari'un mimma tushrikuna.
Tushrikuna min duni.
Ku shaida, Allah shine shaida, shine shaida. Ni na nisanci, na yi watsi da duk abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba. Na nuna a kiyayya shi, ba na son shi, maƙiyina ne, ni maƙiyin shi ne. Fakiduni jami'an, gaba ɗayan ku ku yi taron dangi da ku da gumakanku, duk wani makirci da kuke da shi ku mun shi.
Thumma la tunzirun.
Sun sannan la tunzuru, kada wanda ya raga mini, bana buƙata afuwa, bana buƙatar raguwa. Sai yake cewa mi?
إني توكلت على الله ربي وربكم. ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها.
Inna
إن ربي على صراط مستقيم.
Yace inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbakum. Ni haƙiƙa na dogara ga Allah Ubangiji na Ubangiji, mahalicci na mahaliccinku. Kuma ko kun yarda ko ba ku yarda ba, ni na tabbata kuma haka abin yake. Ma min dabbatin, babu wani halitta da take motsi a doron duniyan nan tana taka ƙasa, illa huwa akhidun bi nasiyatiha. Ubangiji yana riƙe da gashin kanta, inda ya so ta yi nan za ta yi. Wallahi kowane ɗan adam baya da ikon kanshi daidai da ƙibtawa ido, Ubangiji ne ke da ikon shi.
إن ربي على
Idan da za ku gane haka jama'a, za a zo ana fada ko fada wani mai mulki na zamani ko fada mai mulkin da ana jiran shi, za a yi wani ma'amala da shi na rayuwar jiha ko ƙasai ko masarautai ko wani abu za a yi na kuɗi, lokacin abin ya fito, an zo an zamna, lokaci ya yi. Wallahi idan cikin mai martaba ko shugaban ƙasa ko gwamna ya motsa, billahi ladi ba zai zo zamna wurin taron ba, dole ban ɗakin zai shiga, sai dai ku jira. Baya da ikon ya ma cikin nashi tsawa ya ce kai kashi dakata in sallama mutanen nan. Shi kashin da ya jira shi ba. Haka ne ko ba ka ne jama'a? Wallahi kashi ba zai shira shugaban kasa ba, za a yi kwasai da ministry sai an kare, za a sa hannu da wani bako ya zo daga Turai, daga matsayin duniya, wai sai an gama ganawa, a'a, kashin za a yi. Sai an gama kashin sannan a zo a yi wannan kwasai da ministry din, in ma me za a samu hannu a samu shi. Wannan yake nuna maka ma min dabbatin illa huwa akhidun bi nasiyatiha. A lokacin nan ma idan Ubangiji ya ci gaba da bulalo mai zawo, wallahi sai dai taron ya tashi. Idan ya ci gaba da amai da zawo, sai dai likitoci same shi, kuma ba za a fito da shi daga banɗaki ba, nan za a bar shi sai dai a yi ta magunguna, in abin ya gagara sai ma a canza mulki. A lokacin Allah yana riƙe shi da kashin nan ya hana shi mulki. Allah yana riƙe shi da amai ya hana shi mulkin. Allah yana riƙe bakin ya hana shi magana. Manya kenan masu mulki, kai talaka ai ba sai an maka misali da kai maka haka ne. Da ba kai ba kai sara misali da kai ko? Illa huwa akhidun bi nasiyatiha, ya ce inna rabbi ala siratin mustaqim. Kuma lalle Ubangiji na kan tafarki madidici. Da haka duk dan adam wallahi ya shafa makan shi ruwa, ya ba a hankali. Ba abin da za ka iya yi wallahi, yadda dama ce aka baka dan a gani za ka yi hankali ko rishin shi. Da haka yake cewa wa ufawwidu amri ila Allah, na mayar da al'amari na gaba ɗaya zuwa ga Allah, na dogara da shi. Ba yadda na iya da ku, tunda na iya muku gaskiya kun kiya. Inna Allaha basirun bima ya'malu, lalle shi Allah basirun mai gani ne bima ya'malu na dangane da abin da suke aikatawa mutane. An gane ko? Dukkanin ai basirun, huwa basirun bihim, shi mai gani ne gare su. Allah ta'ala ya ɗaukaka, wata ƙaddasa ya ɗarkaka. Don haka Ubangiji yana shiryar da man yastahiqul hidaya, wanda ya cancanta da a shirya shi Allah na shirye da shi. Wa yudillu man yastahiqul idlal, Allah na batar da wanda ya cancanta da ya bace. Wala hul hujjatul baliga, Allah ke da hujja isasshiya mai kaiwa makura, wal hikimatu tamma, da hikima cikakka, wal qudra, da kuma qudra wanda ake da ikon a sa ta ko ina, wannan Allah ne ke da ita. Da haka yake cewa na dogara ga Allah, na haƙura. Sai Allah ke cewa ni
فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru, sai Ubangiji ya kare shi, ya ba shi tsaro, ya ba shi kariya daga sayyi'ati ma makaru, miyagun makirce-makircen da aka shirya musu na hallaka su, na azabtar da za a musu, shi Allah ya tsame shi daga cikinsu bai hallaka ba. Fid duniya wal akhirah, a nan duniya Allah ya ba shi tsaro, haka ma a lahira Allah ya ba shi tsaro. To wani tsaro ne Allah ya ba shi a duniya? Malaka ce amma fid duniya fa najahu Allah ta'ala ma'a Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya tseratar da shi tare da Annabi Musa a wannan fitar da aka yi, inda Fir'auna bai dawo ba, Inda Fir'auna ya hutar da basa, hutar da ba an komo ba, ba a komo ba, hutar da aka bar kayan daɗi aka tar da azaba, aka tar da jahannama dindindin, aka bar kuma arziki na dindindin. To wannan huta ana Allah ya tsirtar da shi, shi bai hallaka ba, ya tsira tare da Annabi Musa. Wa amma fil akhirati, tseratar da shi da za a yi daga abubuwa masu muni na ranar kiyama, a kiyama, fa bil jannati, Allah zai shigar da shi aljanna. Kaga ya tsira kowace irin azabar duniya da azabar lahira ko? Wa haqa bi ali fir'auna su al azab. Amma fir'auna tawagashi, in an ce aluwa ne, kai mai gidan ka shiga ciki, matanka da 'ya'yanka da zuriyarka sun shiga ciki. In kai sarki ne, jama'arka da masu wanda kake mallaka wanda suka bi ka a hanyar ka duk sun shiga ciki. Da aka ku ji an ce ali fir'auna, ku ɗauka iya yaran fir'auna kaɗai, har fir'auna shine ma kan gaba. Da haka sai abin da su al'azab, mummunan azaba, azabar da ba irin ta, munin ta yayin muni, azabar da ba ɗaya da zai tsira daga cikinta, azabar da daga tun da ta fara ba za ta ƙare ba, an ci gaba kenan dindindin abadal abidina. Sai ta kota lulluɓe fir'auna da magoya bayan shi, ta zagaye su, shine nutsar da su da aka yi daga ruwa, babu ƙwaya ɗaya da ya tsira. Wajen ya gwada ƙarfi ko ya gwada dabara ko ya gwada wannan ko ya gwada wata hikima, wallahi babu wanda ya tsira. Dukkaninsu Allah ya musu yanka ƙajin biki, ko ɗaya bata kwana ba. Aka ƙare da su gaba ɗaya, aka tsamo gawar fir'auna fanko ba rai, sai gawai aka zo aka ajiye ma bani Isra'ila suka kallo. Duk mai ƙaryar Allah nan shine Allah, shine Allah, yau gashi babu rai. Kuma dama mutum da zarar an zare dai komai shi ya ƙare, ya zama aikin banza. Sai me ya faru?
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Allah subhanahu wa ta'ala ce annaru yu'riduna alaiha, sai ya zamanto wuta ce ake bujuro su a kanta guduwan wa ashiyan, sahiya da marici. Ana bujuro da su akan wuta sahiya da marici. Wa yawma taqumu sa'atu, ranar da kiyama za ta tashi, in an tashi kiyama, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, sai a shigar da fir'auna da jama'a shi zuwa ga azaba matsananciya war ta ta kabari. Wannan azabar kabari ce, tunda aka nutsar da su a cikin ruwa, daga ruwan sai wuta. Daman halakar fir'auna ta so ta yi kama da halakar mutanen annabi Nuhu. Duk da me aka halaka su? Da ruwa. Irin su ne Allah ke cewa minhum man agaraqana, a cikin su akwai wanda muka nutsar da shi a ruwa. To fir'auna da mutanen annabi Nuhu suna ciki. Sai dai bambancin kawai, shi fir'auna shi ya iske ruwan ya shiga. Ruwa ne wanda yake sananne a wurin shi, kamar ruwan Isa na Niyami. Ai kaga kowa ya san shi a inda yake, ba shi yake zawa da magaran ba. In ga ka shige shi kai kaje. Kamar ruwan tekun Atlantic, yana dai Lagos ko yana Cotonou ko yana Lome ko yana Accra ko yana Abidjan ko yana Banjul ko yana Dakar da makamantan inda yake. Mu in ka ga mun gan shi, mu muka tarda shi. To shi Fir'auna irin wannan ruwan ne ya tarda wurin karambani da ƙetar ya kashe bayan Allah. Shi bai sama ba a faɗa da bayan Allah. Sanda duk kai fito na fito da bayan Allah, to da Allah ne kai, shi kuma Allah ya ƙarhinka. To a wannan wurin ne ya tarda ruwa, shi kuma komai da mai rundunar Allah ne. Ƙasar da kake rundunar Allah ce, in Allah ga dama sai ta tsage ka mutu. Itace ne kake, duk abin da wani ma baka ganin shi, amma na nan in Allah ce ya bige ka, ya bige ka. Ba sai an je an ɗauko na can ba, irin na sojojin duniya ba ne, sai an aiko, sai an halbo, sai an kawo. A da irin yaƙin da yake. A abin da kuke tare da shi, shi za a sawa kun ya zama abokin gabanka. Ba gurin za ka mutuwa. In kwana ya ƙare, wani abinka ne a cikin kai kisa tawaye ba, ya ce biya yi aikin shi.
Ai ta gardama da shi, likitoci suna ba shi haƙuri, suna shirya ko wane eh ka yarda a tahiyar da ake dacewa wallahi da shi bai tahiyar nan ba zai ya wasa. In ido ne ce ya daina gani, in kafa ce ta har ya ɗauka, in ciki ne ce shi ba ya ci ba. Sauran jama'a suna cewa to ciki ka cika inda ka saba ajiya ka miƙo mana mai mi aiki ce ni na wasa wannan aiki. Suna likita yana cewa a'a, ana a'a. Shi ya in ya ga gardama ta yi a to sai an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba haka ba ne? Sai ya bar su. Shi kenan sai da kowa kuma sai ya lalace.
Subhanallah.
To yanzu in lokaci haka za a yi. Wannan aya malamai na sunna suka ce tana daga cikin ayoyin da suke nuna dalili na hujja akan azabar kabari.
Gaskiya.
Domin akwai cikin yan bidi'a na da da na yanzu wanda suka ce ƙarya ne babu azabar kabari.
Kai.
Amma kuma azabar kabari gaskiya ne daga bakin wa? Daga bakin manzon Allah. To da Allah zan tambaye ku, manzon Allah ya ce akwai, amma wasu malamai a duniyar nan sun ce babu. Kai da Allah zan tambaye ku, wa ya kamata mu bi mu gasganta?
Alaihi salam.
Akwai ko babu?
Akwai.
Shi cewa akwai ta daga manzon Allah ne, cewa babu ita daga wasu ne. Yanzu zaɓi ya rage gare ka. In manzon Allah ne kar ka yarda da shi, za ka bi shi, ka nemi ilimi a wurin shi, to ya ce akwai, sai ka yarda ita. Idan kuma tatsi ne da sauran 'yan iska 'yan uwan shi za ka bi, kuma sai ka bi shi.
Yawwa. Matsiya.
Kuma ku je gaban Allah, Allah zai tambaye ka tatsi ne ya aiko maka ko manzon Allah. Ka yi bayani ran nan.
Kai.
Kai ma fa za tazkuruna ma aqul.
Ƙwarai kuwa.
Za ka ji tuna abin da aka gaya maka ko ita tsinancin ita tsinewarka. Mu je lahira. Ita cewa kowa mutumin banza ne, duk maganar manzon Allah ƙarya ce, ita faɗa. Yanzu har mu tar da Ubangiji, mu mun ce duk abin da annabi ya faɗa, in dai annabin ne ya faɗa to gaskiya ne. Ko mun fahimta ko mun fahimta ba, mun yi imani. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Aisha mata shi take ba mu labari. Ta ko idan Aisha tana ba labari, duk malamin duniya in ya faɗi abin da ya saba mana ta, za mu ɗauki labarin ta mu bar nashi. Domin mun san bai kai ta ba imani, bai kai ta ba daraja, dan ubanka ya fi ubanka. Gaskiya ne wannan. Saboda ubanta Abubakar Siddiq ne.
Ita kuma ta yi uwarsa ba.
Kuma sannan ta yi sa'an miji, duk duniya ba a yi ba miji kamar nata, kuma ba an yi ba. Kaga kenan ta kwankwaɗi ilimi daga mijinta, ta kwankwaɗi albarka daga mijinta, ta kwankwaɗi gaskiya daga mijinta, ta kwankwaɗi imani daga mijinta. Kai ko me gare ka bari a kwankwada? Kaga zancenta dole hinaka. Sai take cewa wata rana akwai wata ba Yahudiya cikin Yahudawan Madina. Takan zuwa tana mini hidima, amma ni ban taɓa kula ta ba. Ban kore ta ba, ban kula ta ba. Sai ran nan na mata wani abu na alkhairi da ta ji daɗi. Sai wannan ba Yahudiya take cewa ina roƙon Allah ya tsare ki daga azabar kabari. Ta ce ban taɓa ji wannan magana ba sai a wurinta. Sai da manzo Allah shigo ya ce ka ji abin da wannan mata take cewa, wai Allah ya tsare ni daga azabar kabari. Daman ana yin azaba a kabari? Sai manzo Allah ya ce mata a'a, wannan magana ba gaskiya ba ne, ba a yi. Domin lokacin ba a mishi wahayi ba aka ce ana yi. An gane ko? Sai ce wannan Yahudawa ne suka mata ƙarya ƙila ta ɗauko, domin su dama akan ƙarya suke. La azaba dunal yawmal qiyama, babu wata azaba banda ta ranar kiyama in an je kiyama. Ana kwana ana tashi ɗan jimawa lokaci kaɗan kamar ‘yan kwanaki, wata rana sai manzo Allah fito tsakiyar rana, idan shi yayi jajajir.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai yake cewa yana kira da sauti, ya ɗaga sautin shi yana ce alƙabaru qit'un min qit'un layli muslima. Ya ku mutane ku sani kabari wani kaman yankin dare yake mai duhu. Ayyuhan nas, ya ku mutane, law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, labakaitum kasiran, da kun yi kuka da yawa, wa da dhahiktum qalilan, da kun yi dariya kaɗan. Yace ayyuhan nas, ya ku mutane, ista'idu billahi min azabil qabri, ku nemi Allah ya tsare ku daga azabar kabari.
Fa inna azabal qabri haqqun, ya ce azabar kabari gaskiya ce. Yanzu manzo Allah an mishi wahayi, an ce mishi ni azabar kabari gaskiya ce. Tun daga wannan rana ko daga wannan lokaci manzo Allah bai taɓa yin sallah ya sallame ba. Tahiyar da zai yi ta ƙarshe, wadda galibin yan bidi'a ba su koya ma mutane tahiyar ba. Da ba abin da suke cewa tahiya bakin salihina.
To.
Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. An kai kaga bata cika ba.
Ai ba ta cika ba.
Babu ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, da sauran addu'o'i irin su ne ashhadu anna jannata haqqun wa anna an-nara haqqun wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Sannan irin su salatin da ake wa annabi, wanda Imam Malik ya ce wannan salatin shi ma wajibi ne. Imam Shafi ya ce in ma ba a yi shi ba a cikin tahiya, sallar ba ta yi ba, ta ɓaci, sallar ba ta cika ba. Sai dai inda ya matsa da ya ce tahiyar farko da tahiya ta biyu duk sai an wa annabi salati a ciki, amma a mazhabin malikiya a tahiya ta biyu ne salatin yake zama wajibi. Sai aka koya maka ka ce bakin salihi na kake yi, bakin salihi ne, baka taɓa yin salatin ba.
Baka kai a tashahhud ba baka.
Baka yin at-tashahhud din ita kanta wanda aka ba tahiyyar suna da shi wannan wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ba ka saka cikin tahiyya. Kaga kai ba a koya ma tahiyya ba. An yi rabi dan keta an tsaya saboda kakkaci ibada cikakkiya daga manzon Allah. Sannan ba a koya ma ba addu'ar da annabi ke ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. A ciki akwai neman tsaro daga azabar kabari, ba a koya ma ba shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar da Sa'ad bin Mu'adh ya rasu, radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Sa'ad bin Mu'adh ya daga cikin manyan mutanen Madina, shugaba daga cikin shugabannin kabilar Ansar, kuma shine mai hukunci tsakankanin manzon Allah da wannan sallallahu alaihi wasallama da Yahudawa.
Radiyallahu. Radiyallahu anhu.
Su da kansu Yahudan suka naɗa shi alƙali, suka ce sun yarda hukuncin shi. Manzo Allah ce ni ma na yarda hukunci shi, duk abin da ya hukunta tsakankanin da ku yayi. Aka zo yayi hukunci, manzo Allah ya kabara ya ce hukuncin da Sa'ad ya shine Allah yanke a saman sama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci Ma'azu yana jinya ta rashin lafiya wadda ita ce ajalin shi, wadda ta samo asali daga raunin da aka mishi a wurin yaƙi. Ya ce ya manzo Allah, akwai sauran haɗuwanmu da waɗannan maƙiya? Manzo Allah ce waɗannan ba za mu sake haɗuwa. Ya ce to in ko haka ne, ni ko ina sha'awa a ce su ne sanadiyyar mutuwata. Sai ya roƙi Allah, sai wannan rauni suka mishi ya koma ɗanye bayan ya kusan mu warkewa, ya zama ajalin shi, ya zama shahidi dalilin wannan. Manzo Allah ya je gaida shi, ya je ganin shi. Manzo Allah ya gan shi, suka yi gaisuwa. Manzo Allah ya ban kwana da shi cewa wannan alama tana gwada ba za a ƙara haɗuwa ba sai dai a kiyama. Manzo Allah ya gane mutuwa zai yi, wannan ciwo na ajali ne kuma lokaci yayi. Allahu akbar. Manzo Allah ce mishi ina maka fatan alkhairi, sai mun haɗu gobe kiyama a aljanna. Ya nuna ɗan wane ne? Daga bakin wa?
Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Daga bakin manzo Allah. Sai mu dakata har su kawo ta ko a ci gaba? Yawwa, dan haka nan manzon Allah alaihi sallallahu alaihi wa sallama sun gama ban kwana da Sa'ad, amma da Sa'ad ya rasu, da Sa'ad bin Mu'az ya rasu, manzon Allah ya je binne shi, yana gaugawa wurin tafiya, yana sauri, aka ga kuma ya tafiya da kamar da tsatsegu. An san tsatsegu? Ka riƙa dan cokala kafa ka ba ka kai diddigen ka ƙasa ba, wani sashe ne na kafa kake taba ƙasa ba duka ba, saboda akwai abin da kake tsoron ka taka in ka shimfiɗa kafa ka ƙasa. Aka je aka yi jana'iza, aka dawo, aka tambayi manzo Allah wannan tafiya da yake ya me yasa yake yin ta? Manzo Allah ya ba da amsa, Ya ce wallahi mala'iku ne suka yi yawa wurin gawar shi, wurin jana'izai, saboda bawan Allah ne, bayan Allah masu imani sun zo mushe sallah da addu'a. Ya ce akwai mala'ikan da ya nemi izini daga Allah ya zo, bai taɓa zuwa duniya ba, wannan zuwan shi na farko ne, kila kuma ba zai sake dawowa ba. Aka zo aka ɗauki Ma'azu, ba a jin nauyin shi, gashi kuma mutum ne mai babban jiki amma babu nauyi. Wannan ma suka tambaya, ya ba mu da mamaki ba ma jin nauyin, ya ce ai mala'iku suke ɗauke da gawar dan ba kwa ganin su ne. Amma da aka je aka binne Ma'azu, manzon Allah ke cewa ƙasa ta matse Ma'azu sau ɗaya, amma Allah mata tsawa ya ce ta daina. Ya ce idan da akwai wani mutum da ya isa ya tsira daga azabar kabari, daga matsar ƙasa, da Ma'azu shi zai fara tsira. To tun da ba Ma'azu bai tsira ba, duk duniya wanda ya shiga kabari sai ta matse shi so ɗaya, so biyu, so 100, shekara kaza ba a sani ba. Shi dai Ma'azu ɗaya ta aka ce kai, ya ke haka kamar kare ya zaburo maka, sai mai gishe ce kai kai, sai ga yana karkada wutsiya koma baya, ko da an bar shi da ya lalata.
Gaskiya ne. A ƙwarai.
Haka ne?
Ai, haka ne.
To haka ne wannan kaga kenan. To idan wannan yana nuna azaba ce ta kabari ko ba azaba ce ta kabari. Sannan mutanen nan na Annabi Nuhu da muka yi magana, sai Allah ya gaya mana daga wannan mutuwar da suka yi, mimma khati'atihim ughriqu
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلن يجدوا
walam tajidu min dunillahi
فلن تجدوا من دون الله أنصارا.
mimma khati'atihim, saboda gangancin su, banne da suka riƙa yi da gangan, ita ta sa ugriqu, muka nutsar da su a cikin wuta. Wa udkhilu naran, muka sa su wuta. An yi kiyama ne bare a shiga wuta? Wannan wuta da aka sa su ta azabar kabari da ake musu ci kenan, ruwan nan daga ƙarshen ruwan da ya hallaka su kuma wuta ce ta maye mishi. Shi ma Fir'auna da ruwan ya hallaka shi, wuta ce ta maye ma ruwan da shi da jama'a shi. Annaru yuriduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ila ashadd al'azab. Sai Allah yake cewa mi?
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار.
Allah yake ba mu labari idh yatahajjuna fin nari, yanzu an koma kiyama, tunda an ce mai kuma minane yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadd al'azab.
Ƙwarai. Ya kuma
To in kiyama ta tashi za a shigar da Fir'auna da jama'a shi zuwa mafi tsananin azaba. To yanzu an kai cikin azabai, to sai Allah ke ya je a cikin azaba yake ba mu labarin maganganun da za su yi a cikin azabai. Idh yatahajjuna fin nari, sanda suke husuma su ‘yan wuta a cikin wuta. A nan Allah yana ba mu labari ne husuma, jayayya ta ahalin nari, ‘yan wuta, finnari a wutai, wata khasimuhum, da rigima da za su raƙa yi tsakankanin su finnari a cikin wutai. Wa fir'auna wa qaumuhu min jumlatihim, Fir'auna da mutanen shi suna daga cikin tawaga ‘yan wuta. Tunda ‘yan wuta ne za su yi rigima, to Fir'auna da cikin wanda za su yi rigima. An gane?
Na'am.
Kenan sauran ‘yan wuta ma da ba Fir'auna ba, wannan rigima sai sun yi ta, to Fir'auna ma zai yi ta. Yanzu ana ba mu labarin rigimar ‘yan wutan ne, ko dai Fir'auna da mabiyan shi ko sauran ‘yan wutan ma da mabiyansu. Fa yaqulu du'afa, sai du'afa'u masu rauni, talakawa masu bi. Galiban ka taɓa ga an bi talaka? A matsiyaci mara ko biye ya tara jama'a, ha ba mana ya ba su ne yau da ruwan sha ma bai riƙe su bari abinci. Haka na biyu, in ka ga an bi ka mukami gare ka, kana bisa wata kujera ce babba, Wannan mutanen da ga sun taru, kujerar nan ce. In an ce ranka ya daɗe, wannan kujera ake gaya ma. Daga ƙasar ka in wani hau ba an kalle ka ba, shi za a gaya ma, ashe kujerar ce. Ko kuma wani mai ilimi da ake bin shi, haka ne, malami. Waɗannan su suke da mabiya. To ya ka ce du'afa, wanda ba malami ba, ba mai kuɗi ba, ba wa ba,
Ba mai mulki ba.
Ba mai mulki ba, to ya zama da ifi ne, ko mun natijan ta kashi, ko mun kwanakin shi, yana cikin du'afa. Dan wani ne zai raka juya shi, yaron wani ne, ko yaron wani mai kuɗi ne, ko yaron wani mai mulki ne, ko kuma yaron wani malami ne. Dole cikin ukun ne da ubangida. To waɗannan in ka duba ba 'yan kaɗan ba ne, da yawa ne. Sai su ce lillazina takabaru, ga waɗanda suke masu girma, kuma masu girman kai, masu girman mukami, kuma suka gama da girman kai, 'yan wuta.
Inna kunna.
Inna kunna lakum taba'an. Ya wani, ya ranka ya daɗe, ya akarmaka lahu, ya mai girma wani Alhaji wani, mu ba a duniya mun kasance gare ku, mu ku muke bi. Duk abin da kuka ce a yi shi za mu yi, abin da kuka ce a bari mu mun bar shi, saboda tsananin biyayya da muke da ku. Fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nari? Ko za ku yi amfani da matsayinku na manya ku ɗauki wani ɓangare na azabar da ake mana na wuta? Idan aka mana 10, ku ɗauki biyu, ku bar mana takwas. Wani shine tambayar da za su musu. To kafin mu je wata aya, ala mala isi gaba, mi za su ba da amsa manya?
قال الذين استكبروا إنا كنا كل فيها.
Akwai kunna inna kullu
قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Qala alladhina istakbaru, sai waɗannan manyan shugabannin sai su ce inna kullum fiha, da za mu ɗauke muku wani ɓangaren azaba, mu ma da ku da mu da ku duka cikin ta muke. Inna Allaha qad hakama bainal ibad, kuma haƙiƙa Allah ya riga ya yanke hukunci tsakankanin bayi, an yanke hukuncin zuwa wuta, mu da ku a wuta, dan wuta ya wannan ɗin wuta, eh, dan wuta ya ɗauki dan wuta, yaro ya ɗauki yaro, yana yiwa. To a wata aya, suratu Ibrahim, Allah yana gaya mana wa baradu lillahi jami'a. Fa qala du'afa lil ladina takbaru inna kunna lakum taba'an fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay'in qalu law hadana Allahu la hadaynakum sawa'un alaina ajzi'ina am sabarna ma lana min mahis. Allah ce ranar da ake bujiro halitta zuwa ga Allah gaba ɗaya, sai ƙanana su ce ma manya, a duniya ku muka bi, ko za ku yi amfani da matsayinku na manya ku rage mana wata azaba? Sai manyan su ce a'a, yau mu da ku duk ɗaya ne, ko mu nuna raki ko mu nuna haƙuri, ba mu da wanda zai taimake mu. Da haka shine qad hakama bainal ibad, an riga an yi hukunci tsakankanin bayi, ba yadda za a yi wani ya rage ma wani azaba. Kaga a wannan sai su ƙara ƙyamarsu, su ƙara tsine musu albarka. Idan suka ce ya Allah ka tsine ma wannan shugabannin namu, sai Allah ya ce na karɓa. Wanka daga cikin addu'a ‘yan wuta da Allah yake karɓa. Duk sanda ɗan wuta ya yi addu'a, Allah ka kawo ma manyanmu na ‘yan wuta linkin azaba, wani nau'i na azaba, sai Allah ce an karɓa, a kai musu da wuri, amma su ma a ba su kamasho irinta, tunda sun yi ma ɗan uwansu addu'a, an ba su an ba shi. Li kullin dhi'fin walakin la ta'lamu.
La ta'lamun.
Kowa daga cikin sai a linka mushi. Su ba sa daina addu'a, suna ganin an bata musu rai, ita kuma addu'a ba ta barin cutar da su. Haka za a yi ta yi, Allah tsare mu. Sai me zai faru?
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
To yanzu sanda su ‘yan wuta sun yi roƙo, sun yi roƙo, an ji karɓar roƙonsu.
Mun karanta a baya irin roƙo da suka yi a wurare har guda uku daban-daban ko? Ba ɗaya da Allah ya saurara. Madadin ma a karɓa, amma daka matsa an ce iksa utiya wala tukallimu. Kar ku ƙara magana. Kar ku ƙara mani magana. Ya za su yi? Yanzu sai suka dawo wurin masu gadin wutai. Ka ji wani rishin rabo kuma. Yanzu dan Allah ɗan kaso ya je juji ya sun ɓata da juji ya ƙara mai kwanaki. Gardi ya hudda ka?
Baiwa.
Me amfanin gardi a wannan wurin? Tsarewa kawai. Da haka wa qala alladhina fin nari, sai ƴan wuta waɗanda suke wuta su ce li khadadati jahannama, ga masu gadin jahannama, ud'u rabbakum, mu mun roƙa ba a masa ba, da Allah ku ku roƙa mana Ubangijinku, yukhaffifa anna yawman min al'adab, muna sanya mana sauƙi baya a daina ba, a rage mana ko da wuni ɗaya ne, a samu wani wuni a ɗan rage azabar. Me za su ce musu?
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Qalu, sai su masu gadin wuta su ce musu, awalam takun ta'atikum rusulukum bil bayyinati? Shin wai ku ba ku daga cikin wanda manzanni suka je musu a duniya da hujjoji bayyanannu? Hujjai ayyukan da za a shiga aljanna da yadda za a shiga aljanna da kiyayewar dokoki ba ta je muku ba ala arsalatu rusuli akan harshen manzanni? Qalu, ya ce bala, tabbas sun zo mana. Qalu, masu gadin wutar ce to fada antum li anfusikum, mu wannan neman alhurma da kai kace mu roƙa ba za mu yi ba, mu ba za mu ce ma ba Allah ya raga ma arna wanda suka mishi kafirci a duniya, mu ba mu da izinin mu roƙi Allah wannan magana aba.
Subhanallah.
Amma ku in kun iya ku yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ud'u antum li anfusikum falanu la nad'u lakum, wa da muku wani addu'a ba, wala nasma'u minkum, ba ma za mu saurara sauraron ku ba, wala nudu, kun ba za mu yi addu'a ba domin ku samu tsira, na hannu minkum bara'un, mu ba mu ba. Summa nakhbirukum, sannan muna ba ku labari, annahu, yadda al'amari ke, sawa'un, duk ɗaya ne, da autum kun yi addu'a, aw lam tad'u, ko ku yi addu'a ba, la yustajaba lakum, ba za a amsa muku ba, wala yukhaffafa ankum, kun ba za a sausauta muku azaba ko daidai da lokaci guda ba. Shi yasa ce wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal, addu'ar kafirai a bata take tafiya, tana tafiya a banza ba a karɓarta. Sai Allah ke cewa
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Allah ce inna lanansuru rusuluna walladhina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Lalle haƙiƙa mu za mu taimaki manzanninmu, mu masu taimakon annabawanmu ne in ji Allah. Ba ma annabawan kaɗai ba, wallazina amanu, har da wanda suka yi imani su, Allah ce mu ɗaya mun taimake su, kamar yadda Allah ya faɗa a wata wala yansuru lillahi man yansur, sai Allah ya taimaki wanda ya taimake shi. An gane ko? Wa yawma yaqumul ashhad, haka ma ranar da kiyama za ta tsaya, ranar da shaidu za ta tsaya, kiyama kenan, sai mun taimaki manzanni da muminai. An gane ko? Wato wannan shine kamar da aka rawaito daga Abu Ja'far Ibn Jarir rahimahullah, an rawaito daga wurin shi inda qaulihi ta'ala inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Yace su'alan, ga tambaya, faqad alima, tabbas mun sani, anna ba'd al-anbiya, wa sashen annabawa alaihim assalat wassalam, wanda tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su, qatalahu, wani annabin an kashe, qatalahu qaumuhu, mutanen shi sun kashe shi. Muna labarin wannan ko ba mu? An ba mu labarin wannan kamar annabi Zakariya, kaya haya wa wannan wa sha'aya Da wani annabi da ake ce ba Shaya. Waɗannan dukkaninsu da wasu ma wanda ba su ba, mutanensu ne suka kashe su, kuma annabawan Allah.
وكأي من نبي قتل.
Da yawa daga cikin annabawa an kashe da yawa daga cikinsu. A shi kaga an kashe annabawa. To kuma ga wannan aya tana cewa inna la nansuru rusuluna walladina amanu fil hayatid dunya wa fil akhirati. Haka ne? Wa minhum, daga cikin annabawa, man kharaja min bayni azhari wa adhurihim, akwai wanda aka kore shi daga garinsu, imma muhajiran, ya fita yana mai hijira, yana mai neman inda zai tsira, garinsu ya fi ƙarfin shi. Me za ka kwatanta da inna la nansura rusuluna? Allah ce sai na taimaki manzanni, kuma ga wani manzo an kore shi daga garinsu. Ka Ibrahim alaihi salam, kaman Annabi Ibrahim, Allah ya bari mutanen shi sun kore shi. An gane ko? Kamar Annabi Isa, mutanen shi sun kore shi ba ma a duniya ba, sai da ya bar ba sai da aka kai shi ba sama ta huɗu ko kuma sama ta ɗaya, can Allah ya ba shi mahukar siyasa. Shi ba mutuwa bai, sama aka mai da shi. Yana nan da ran shi, bai mutu ba a duniya, shi ba mutuwa bai, a'a, shi har yanzu bai mutu ba, yana nan cikin masu rai. Sai Allah ya ɗauke shi ya kai shi sama. Allah ce barrafa Allah.
بل رفعه الله إليه.
Allah ne ya ɗauko shi zuwa gare shi. To Allah ba shi muka siyasa. Kaga ai maƙiyan shi ne suka zo suka kore shi. Zai ɗarso maka a ranka. To wannan ayayi Allah ce inna lanansuru rusulana, ya haka ke faruwa?
Gaskiya.
Shi yasa Imam Jarir Tabari ya kawo maka wannan bayanin. An gane ko? Yace fa aina nasratu, to ina taimakon, fi duniya, a nan duniya? Fa ajaba Imam wannan Jarir Tabari, sai Imam Jarir Tabari ya amsa ala zalika akan wannan tambaye. Ko kai ma in ma za ka yi to ga amsa, in ma baka yi ba an baka dai amsa. Bi jawabai, ya ce jawabi guda biyu ne, ga amsa. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, an yakuna al-khabar, sai ya zamanto labarin da aka baka cewa inna lanansuru rusuluna kharaja amman, ya fito labari ne wanda ya game kowane annabi. Wal murad bihi, amma abin da ake yi da shi, al ba'd, wani sashen annabawa. Qala, malam ya ce wa hadha sa'ibun fi lugha, wannan ma yana iya yiwuwa a lugar Larabci. Kaji na ɗaya. Yace asani, na biyu, an yakuna al-murad bin nasari, abin da ake nuhi da taimako, al-intisari lahum, Allah zai taimake su, mimma azahum, ga duk wanda ya cuce su sai Allah ya taimake su a kan shi, sai Allah ya ɗaukan musu ramuwa a kan shi, sai Allah ya wulaƙanta su. Wa sawa'un, wannan kuma duk ɗaya ne, kana bi hadaratihim, a gabansu abin ne ya faru, Allah ya wulaƙanta maƙiyinsa a gabansu, ba dai an taimake su ba kan shi?
Shikenan ai.
Au gaibatihim, ko kuma bayan he da suka mutu ma wulaƙancin ya targa mutuma. Ana yin wannan ko ba a yi? Shi ma ba taimako ba ne? Maƙiyinka in dai musiba ta same shi, musamman ma musibar kafirci ta dindindin ta kai shi wutar jahannama, wani taimako ke so Allah maka irin wannan sama da wannan? Ko da kai ko ba kai, ko a gabanka ko ba gabanka ba. Ba haka Allah ke ta gaya manzon Allah ba? In na ga dama ina da ikon in ma nuriyannaka ba'du ma nu'idhum, ko in nuna maka sashen abin da na musu alƙawari na azaba, aw tawaffayannaka, ko kuma kai in karɓe ka baka duniya kan nan in musu abin. Abin an yi ko ba a yi ba?
An yi.
Da annabi yana nan da bai nan, musiba ta tar da kafiri maƙiyin annabi ya je wuta. Shin abin da annabi ya gaya mashi ya zama gaskiya ko ya zama ƙarya?
Ya zama gaskiya.
Shi da annabi wa ya ci nasara a rayuwa?
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wulakancin da ya ma annabi da wanda shi aka mishi, wanne ne an rama ko ba a rama ba?
Alam.
Hal bal kufaru ma kanu yaf'alu?
Gaskiya. Gaskiya.
Shin kafirai an rama abin da suka yi ko ba a rama ba?
An rama. Da kar ka damu da cewa wai sai ka ga taimako irin wanda kai kake so. A'a, ta iya yiwuwa a yi nasara a kanka, Allah ya bari muƙiyanka su samu nasara har ma su yi dariya, amma wannan dariyar za ta zame musu kuka, kai kuma za ka yi dariya radda su suke kuka.
Ƙwarai.
Kuma ranar dariyarka ta fi daraja a kan ranar dariyarsu. Falyadhaku qalilan waliyabku kasiran jaza'an bima kanu yaksibun.
Bima kanu ya'malu. Yaksubun.
Ku yi dariya ɗan kaɗan, za ku yi kuka da yawa idan kuka sakamakon abin da kuka aikata. Don haka nan Allah yake cewa fa yawmal ladina amanu min al-kufari yadhaku, masu imani suna yin dariya ga kafirai. Don haka nan irin waɗannan abin, aw ba'da mautihim, ko bayan mutuwan annabawan, kama fa'ala bi wannan bi qatlati Yahaya wa Zakariya wa Sha'aya, kamar yadda Allah ya aikata ma waɗanda suka kashe annabi Yahaya da annabi Zakariya da wancan annabi Sha'aya. Sallata alaihim min a'daihim, sai Allah ya sallada musu maƙiyansu wanda ahanahum, za su wulaƙanta su, kuma suka wulaƙanta su, wasafaha jama'ahum, suka zubar da jinanansu. Kafiri ya kashe kafiri, kaga jininka ya tafi a banza, shi ma wuta ya kai ma wuta kai. A lahira ma in ka riƙe shi kace ya Allah tambaye shi me na mishi ya kashe ni, ya ce a to kai me maka ce ya bai hujja, kai ba hujja, shi ba hujja. Ya ce to tunda kai ba addini, shi ba addini, ku tai wuta ku riƙe ba, je ka kura kura. Kaga ya kashe banza. To haka Allah ya sallada ma waɗanda suka kashe annabi Zakariya da annabi Yahaya da wannan da sauran annabawa, babu wanda Allah ya rage. Ku fahimci wannan. Wa qad zakara anna Namarud, an ba mu labari da Allah ya ba mu labarin hoton annabi Ibrahim. Kissa ta nuna mutanen annabi Ibrahim Allah ga irin azabar da ya musu, an maka bayani wani alqur'ani, amma ka san ba su tsira ba. Suna ina?
Wuta.
Ka taɓa jin labarin su? Sun mutu. To shi Namaruzu bayan duk za an kashe mabiyan shi, sai da aka ware shi daban. Allah ya mushi ya akhadahu Allah ta'ala akhadha azizul muqtadir. Allah mushi damƙa irin damƙa tawa ta azizul muqtadir, gagararre buwayayye mai iko. Allah ya mushi mummunar damƙar da ba a ma wani ba. Shin sanda annabi Ibrahim aka kore shi bai garin, amma Namaruzi ya wulaƙanta, shin Namaruzi ya gane kuskuren shi ko bai gane ba? Annabi Ibrahim ya karɓi sakamakon shi ko bai karɓa ba? Kora annabi Ibrahim daga garinsu ta rage mishi daraja a wurin Allah? Ta rage mishi ladan shi? Bal ma ya karɓi ladan shi. Wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. An ba shi lada a duniya, an ba shi ladan shi a lahira, yana cikin managartan bayi. Allah ka sa mu cikin irin waɗannan. Haka nan waɗanda suka tsire annabi Isa ko suka so su tsire shi su kashe shi, suka tsire wani yaro a madadin shi, shi kuma Allah ya ɗauke shi sama. Ai kaga su a ganin su sun kashe shi, amma suna shakka to in shi ne ina wane, an san adadin yawan mutanen, an je mutanen babu ɗaya.
Shubbiha.
To in kowa ne wannan, to ina Isa? Su kuma wanda suka yi imani da Isa da aka kamo su, su kaɗai ne suka san
Annabi Isa.
Annabi Isa ɗauke shi aka yi, ba wanda ya ɗauke shi. To yanzu amma gurin malaman Yahudu maƙiya Allah da suka je suka yi ta zuga sarkin Rum, wanda sarki ne ba ma guje mai bautar wuta, dama saboda kafircinsu da ɓannar da suka yi tayi ɗin wannan na kashe su annabi Haya, shi yasa Allah ta naɗa wancan ba ma gujen mai mulkin ya ƙwace ƙasar, ya ƙwace dukiyarsa, ne da su ba kowa ba, talaka bayi banzan a banza. Yanzu kuma wai malaman madadin su ta istighfari su ta ibada, da yake dan bid'a bai tuba, Sai suka koma suka haɗa kai da wannan sarakunan na maguzawa. Duk wani wanda zai yi gaskiya cikin ƴan uwansu ma da su addini irin nasu, shi suke nuna su. Yadda ka dai a Société Islamique ta zama a Niger, ta gama ta gwada wancan malami a kama shi, ta gwada wancan malami, ina kun can, ina a ƙungiyar ɗan sanda masu ki kama a yau ba ɗaya mai aiki dukansu, kuma babu wanda yau lafiyar shi lau cikinsu, Allah babu shi. Allah ta'ala tsare mu. Da haka nan ina suke su waɗannan malaman Yahudawa? Sai Allah ya sallada musu Rumawa, kuma suka zo suka ƙara karya, suka ƙara wulaƙanta su, suka ƙasƙanta, suke zama cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Summa yawmal qiyamati, sannan ranar tashin ƙiyama, a qabla yawmal qiyamati, sannan kafin tashin ƙiyama din, yanzu Isa alaihi salamu zai sabko imaman, yana shugaba, wa hakaman, yana mai hukunci, muqsidan, yana mai adalci. Fa yaqtulul masih Dajjal, shi zai kashe dujal, wanda dujal ɗin nan cikin ƙabilun Yahudawa ne, ba Yahudi ne. Wa jundihi, da rundunar dujal, minar Yahudi, cikin Yahudawa. Wa yaqtulul wannan khinzir, ya kashe alade. Wa yaksuru salib, ya karya cross din wannan cross din da kake gani na alamun Kiristanci, ya kakkarya shi, ya kashe masu ibada. Don duk ƙarya suka mishi, ba shi yasa ba, sun yi amfani da sunan shi ne suka canza addinin shi, amma dan mugunta da sunan shi ake kafircin da ya hana. Kamar yadda ake so a canza addinin Annabi Muhammad kuma da sunan Annabi Muhammad. An gane ko? Da haka mutane sun tashi sun buɗe idan, sun yi taka tsantsan. Duniya ta cike, ba yau ba take da 'yan iska, cike take da 'yan iska, kun ba sa bari su ba su ragwance ba, mu sai mu ragwance. Ni ta haka idan ka ce a zamana lahiya, in je an yi kafirci, mun ban buƙatar shi zaman lahiya. Zaman lahiyan da za a ce ba addini, kafirci ake, wala ban buƙatar shi. Mun yi son cuta da addini, mun yi son rishin kuɗi da addini, mun yi son rishin lahiya da addini. Da ka ce mu zaɓa tsakankanin lahiyan mu lau amma muna kafirai, gara muna ciwo muna muminai. Tsakankanin muna masu arziki, komai ya ishe mu, amma ga kafirci za mu ba addini ba, wallahi gara ban mu da abinci, he da ƙyan mu ci, he da ƙyan mu sha, da imanin mu yafi. In he muna da daraja a wurinka, sai muna kafirai zan nan mai daraja a wurinka, wallahi gara muna wulakantattu ma ba kowa ba ne a wurinka. Mu in a wurin Allah wani wasu ne, ko a wurinka ba kowa ba ne, ban matsala. Dan mu ban ma san ka ba. Ka san kashi bai san ba da kare, kare ne san da kashi. Shi ne zai zo ya shinshina, ya laluba, ya halba can, ya wannan bai dan ba da kai, kai kake haukanka, shi bai san ba da kai. Wallahi kashi bai san ba da kare. Kare ne dan jaraba shi san da kashi. Mu ba mu san ba da kai. Mu ibadan mu muka sa a gaba, aqidan muka sa a gaba, addinin muka sa a gaba, biyayya mu ga manzon Allah muka sa a gaba. Duk ne faɗa da ita ba ma san shi, ba ma yi da shi, ba mu buƙatar shi. An gane ko? To haka Annabi Isa in ya zo ya karya salib, zai kuma ɗauke jizya, ko musulunci ko lahira. Wa hadhihi nasratun azimatun, wannan ita ce nasara mai girma babba. Wa hadhihi sunnatullahi, kuma wannan ita ce sunna Allah fi khalqihi, a cikin halittar shi, fi qadimid dahari, a zamanin da, wa hadisihi, da na yanzu. Wa annahu yansuru ibadihi almu'minina fid dunya, yana taimakon bayan shi mu'mine a nan duniya. Wa yaqiru a ayunihum, ya kwantar musu da hankali, an gane ko, mimman azahum, ga duk wanda ya cuce su. Fa fi Sahih Buhari, ya tabbata a cikin ana hadisin Imam Buhari daga Abu Hurairata, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da baya ce, mana ada li waliyan, wanda yake gaba da waliyina, faqad barazani bil harb, ya hutu, ya hutu na hutu ne da ni akan yaki. An gane ko?
Kamar yadda Allah ya taimaki manzanni ya wulaƙantar da kafiran Annabi Nuhu, ya tsiratar da Annabi Nuhu. An yi wannan?
Ƙwarai.
Ya tsiratar da Annabi Hudu, ya kashe Adawa. An yi haka?
Ƙwarai.
Samudawa suka hallaka, Annabi Salihu da mabiyan shi suka tsira. An yi haka?
Tabbas.
Wa ashabur ras wa qaumu Lut wa ahli Madyana wa ashbahuhum. An yi haka ko ba a yi haka ba? Aka tsora wannan wulaƙanci ga duk wanda suka ƙaryata annabawa, suka saba ma gaskiya. Wa anjallahu ta'ala min bainihim, ya Allah ya tseratar da annabawa tsakankanin kafiran nan. Ana gari ɗaya lokaci guda Allah ya ka azaba a garin, muminai da annabawa su tsira, kafirai a garin su mutu. A ruwa ɗaya Fir'auna ya mutu, Musa ya tsira. An yi wannan? Da Allah ta isa ta nuna inna lanansura rusuluna. Allah ya ce lalle muna taimakon manzanninmu, wallazina amanu.
Ƙwarai.
Kai, mu a idanunmu ma nawa muka gani irin waɗannan taimakon na Allah? Duk wanda muka yi ja'in ja da shi ya ce kaza da kaza na izala kafirci ne, sai da ya zo yau yana wannan abu, ko a ɓoye ko a hili. A nan garin Damagaram, a garuruwan da ake da su, ko Damagaram ko da ba na Damagaram ba, duk malaman da suka yi garajen cewa 'yan izala kafirai ne suna karantar da mata, yau su ma suna karantar da mata. Mu da su waye nasara?
Mu muka yi nasara.
Da muka zo muna sallah ƙarfe 1, ca suka yi duk sallah ƙarfe 1 kafirci ce, haramun ce, kashe ma wanda ita. Har an ta kafin ma sunna ta bayyana, an taɓa kama malam mai kaji a nan garin lokacin da su suke da iko, su suke cin karensu ba babbaka, an ba su dama dan Allah ya gani za su yi, suka yi zalunci. Allah ya bayyana azzalumai ne su, ya karya su. Kai kake ganin daraja ka dan ka sa riga mai baɗiɗa mai da haukan bahaushe, wannan ba daraja ba ce. Dan kayi bai wuta kana wucewa an baka, wani mugu dan uwanka ya baka ka a tsibbi, ba daraja ba ce. Ka gina gida ba daraja ba ce. Daraja shine kana bin sunna ko baka bin sunna. In baka bin sunna dan ka hau mota, da Allah je ka Inugu ka ga Ibo, arnawa kiristoci sun hana shi limamin kirista ma jirage gare su yanzu sun wuce motoci. Shikenan dan mu malaman musulunci ban mu da mota, wani ma na tafiya a tsohon babur, na tafiya a tsohon keke, wani ma a kafa. Shikenan wannan sai ta nuna maka a'a ban mu da kima. Da ban kai da duniya kake auna addini. Allah ya nuna ma masu cewa ba a sa hijabi, sai da suka sa hijabi, ƴaƴan suka sa hijabi, matan suka sa hijabi. Taimakon Allah ne kuma taimakon Allah ba ne? Gwamnatin da ta ce duk wanda ya wa 'yan izala abin da ya ga dama, mu ba mun yi ba, amma mun bar talakawa tun da ku kuke biya ku je ku yi. 'Yan sanda kar ku rubuta. Ai an yi wani a Nijar, 'yan sanda suka ƙi rubutawa, da haka ba a ma rubuta bare ka kai ƙara ba a yi ba. An ƙona gidan Alhaji Sabi a Agadas da kayan shi da jama'a, aka sa ma gidan shi wuta, suka fita da shi da iyalan shi suna gudu, ana neman kashe su. A birnin Agadar da rana, da kwamseriya da justice da garda da jandarmomi da soja a garin da jami'an tsaro da sarki da kowa aka sa ido, ba a yi ba wanda aka kama ba, wanda aka ce yayi lahi ba, wanda aka yi kotu. Duk waɗanda suka yi abin wannan a yau ba ɗaya da yake da riƙe da mukami. Da Allah mu da su wace nasara? A wannan wurin da muke tsaye aka yi zanga-zangar hana sallar juma'a da bushi, aka ce wai juma'an mace ta hana ruwa. Damagaram ba an samu ruwa sai an daina sallar juma'a wannan. Kuma aka yi ruwa a shekarar, aka kama su yau su suka kaskanta komu, suka ce ba a masallaci in bai kai ba kilo 3. Muka ce ƙarya ne. Mu da su waye ƙarya waye gaskiya? Akwai masallatai yanzu kai kilo 3 da namun da nasin ya kai. Irin wannan in za a tsaya an yi irin wannan a Tawa, an ƙona masallaci, an ƙona gidan Alhaji Abubakar Abdulwahab.
An yi wannan a Dogon Dutse, an ƙona gidajen mutane, an kama su Alhaji Musa Ɗan Rabi, an kai su kaso. Me lahinsu? Suna sauraron Malam Abubakar Gumi ana tafsiri a rediyo. Sauraron da suke aka kai su kaso shekara 3 a Tilaberi. Yau suna nan a cikin iyalansu wanda suka yi ƙaransu ‘yan asusu iyalansu yau babu su, in ma da ransu ba kowa bai, suna ƙasƙantattu, wulakantattu. An yi haka a Niyami, har a fadar gwamnan Yamai aka yi haka. Gwamnan Yamai ya kira taro da baƙo ɗan Najeriya mai ɓarota ya zo, wallahi motar gwamnati da 'yan sandan gwamnati aka bashi su tsare shi ya zagi 'yan izala 'yan Nijar. Mu gaban ba aka. Da aka dage, Allah shi gafarta ma Malam Musa Aliyu da Alaramma Malam Sani, da suka dage da wa'azi, in ka zo ka ga ƙatta ne ba su da alamun sun bugu, kuma ga wasu ƙattan 'yan agaji suna tsaye, dole sai an yi wa'azin, ana jiwa ana wa'azin.
Amin.
Sai gwamnatin Niyami ta ce a zo, kowa ya zo da mutum huɗu huɗu a yi maƙabala. Malam Yahaya ya zo da mutum huɗu, ciki wanda nake iya tuna akwai Alhaji Habibu Alhu, akwai shi Malam Yahaya din, na manta saura, zan tuno su. Suka je su huɗu, su kuma da suka je sai suka je sama da 10, kuma sai aka ba da motoci sama da 100 suka zagaye da gwamnati. Su 'yan sandan da suke gadin da gwamnan jihar Yamai, ina ce kawai kun ya san ke yi ko kun san da nake ni ai ko menene fadar wannan préfet maire ko gobernora, ita ce fadar gwamnan jiha, tunda su comité urbain ne. Maire central za a ce ko me za a kira shi, gwamnan ne ko? To shi a fadar shi su 'yan sanda da suke tsare da wuri su ba a ce musu ba 'yan izala kashe su za a yi. Ashe tsarin da aka yi, waɗancan su su taho da magoya bayan su 'yan ɗariƙa, waɗannan kuma an ce kar su taho, huɗu kadai, kuma gwamnati ce, hukuma ce ta ce ku zo ku huɗu, wancan suka zo sama da 1000. Idan da gaske ne kamata ya a kama wannan taron ko bai kamata ba? Sai aka ƙyale suka zo suka daddake motar Malam Yahaya, suka yi zanga-zanga a cikin wannan fadar gwamnan Yamai, aka daddake suka yi ta uhu suna sa wuta, sai da 'yan sandan da su sani da su suka yi a su san da wannan ba, suka yi kore. Allah ne ya ba da ikon shi don su duka kwamfulo ɗin da aka yi a kashe Malam Yahaya. Ba gwamnan, ba wanda aka tsara, ba su ma duniya kuma in ma sa je ba su da mukamin komai. Aka tarda Malam Yunusa Dumbai a ƙofar gidan shi, ya gama sallar isha'i, an kawo mishi abinci, aka sassara shi da adda. Shine mutum na farko da aka taɓa tarda aka kashe a Nijar, malami dan yayi wa'azi, karatu ne na kitabut tauhidi, shine sanadin da 'yan ɗariƙa suka tura aka kashe shi.
Ya sa shi. Allah ji kansa da rahama.
Ba a yi ba bincike. Mu kuma so ake mu fito mu ce bari mu ma mu rama ko mu zanga zanga a ce mun yi lafi, muka ce a'a, ai mu dama a addini ba zanga zanga, kuma ma wane ne ya mana? In ma mun ce 'yan ɗariƙa muke tuhuma dan su ne suke cewa sai sun kashe mu, to wane ne cikin su? Ko kawai sai mu tarda ko ɗariƙa ko bai malahi ba, kaga a hankali ba zan yi ba. Sai muka ce mun bar ma Allah. Wanda ake sa ran shi yayi abin ba a kama shi ba sai ya haukaci, ya mutu mahaukaci wulakantacce. A rama Allah ya taimaki mu ne ko bai taimake su ba? An zo Doso, mai martaba ya gayyato mai ɓarota, tawagar gwamnatin Nijar lokacin transition Shehu Ahmadu, su suka ɗauko mai ɓarota aka ba shi motar gidan gwamnati ta firaminista da tutar Nijar, ya zo ya zagi 'yan Nijar. Mu 'yan Nijar zai zagi. Ya zo Doso yake kama sunan mutane ɗaya bayan ɗaya, wane 'yan garin suke gaya mishi a cikinsu akwai wane, to wane ina wane, uwarka wance zina tai ta aihe ka, in ban da ɗan zina ba ɗan izala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhamdulillah, cikin mutanen akwai wanda akwai ƙannensu Suna izala. Aka kama sunan kannan, aka ce uwar zina ta yi.
Yawwa.
Uwar ta tambaye ta ce, wane malamin naku yaushe kama ni da zina?
Au.
Duk wannan da ta yi ba, aka ba da dama aka ce a je a yi zanga-zanga a kashe mutane. Domin idan daga talaka ya abu dama san suka fito zanga-zanga, suka zo masallacin ahalis sunna, mutum uku ne suke kwana a cikin almajirai. Cikinsu ina iya tuna ɗaya, Umar Filinge. Sama da mutum 5,000 suka gewaye su. Aka ce a sa ma masallacin wuta, domin masallacin na laka ne, rufin ƙasa ne, amma akwai rumfa ta gana, to a sa wuta ya kama. To al'adar garin Dosa, kowa in an yi damana kaka in ta ciyawa su kan sauro suke ɗora. In ka sama wannan wuta, waccan za ta kama yanzu kamar garin ku ne ka sama wuta, ka ce a'a, ka sa wuta. Amma idan da masallacin nan bai cikin gari ne za a yi da mutane a ciki, babu jandarman da ya zo tsakankanin masallacin da kwamseriya bai kai daga nan zuwa STM ba, amma polisi ba su zo ba, jandarmomi ba su zo ba, gardi ba su zo ba. Tun ƙarfe 8:30 ake wannan abin har washe gari 9 na safe, 10 na safe, 11, 12, har ƙarfe 2 kana sai aka shigo zubo su jami'an tsaro. Me dalilin zubo jami'an tsaro? An je ƙofar gidan Burema Dungu, sama da mutum ya fi 3,000. Mota ce a aje ana sa mata wuta, mata kuma suna zubo ruwan omo. In kuka kunna sai zuba ma abin ruwan omo, sai mutane su yi jiwa kamar mutum 100 suke jiwa. Su kuma matan da taɓarya, in ka zo za ka karya sai su bige ka. Wannan da aka bige sai a kai shi asibiti, sai a gaba ɗan izala ba ne. In ka zo za ka shiga gidan sai su bige ka da taɓarya, gidansu ne. Yawan kaiwa da aka ce to kenan yan izalan nan suna da wasu wannan, a je a yi sauƙi. He ma aka ce ba su buguwa, su sun ce kan milaya, su sun yi ban mai buguwa a cikinsu. Yanzu a yi sauƙi a kai a ba da sojoji, a ba da yan sanda, sai aka fito da polisai yi yi yi, kuma ana jefa tuwa da kuwa da kuwa da gadi dan masu kai a Nijar din wannan mu za a ga muna wuce da haka mun san kowa a kar muke kallon ka, ba abin da mun sani ba, kuma za mu rubuta wannan abin a matsayin littafi insha Allah. Lokaci ya go, Allah ta'ala ya shirye da mu. Wannan duk abin sai mu rubuta shi a littafi a matsayin tarihi. Wallahi cikin 10 ban gaya muku ba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.